Malam, shin wace addu'a ake karantawa a yayin karanta istikhara? Allah mai da malam gida lafiya.
Istihara tsari ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya shi na lokacin da mutum yake cikin wata lamari wanda yake muhimmi a wajen shi, yake son Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a ciki. Sawa'an aure ne, ciniki ne, tafiya ce, hudda ce, ko menene kake son ka yi, amma zuciyarka bata tsaye da abu guda ɗaya ba, ko kuma kana son ka dai zaɓi abin da yake mafi alheri, to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓan maka. Shi zaɓin nan na Allah in ka bashi, ba Allah ne zai ce ma kaza za ka ɗauka ba ko ka a'a. Da ka ba Allah zaɓi, shikenan, sai ka ci gaba da abin da kake yi. In ka ga Allah ya tabbatar da abin, to Allah ya zaɓi abin. Idan Allah bai zaɓa ba, Allah zai kawo wani abu da zai shiryatar da abin, abin bai yiwu ba. To in ka ga abin bai yiwu ba, kar ka damu, dama ka ba Allah zaɓi. In abin nan baya da kyau, to Allah ya ɗauke shi ya canja ma da abin da fi kyau. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mutum zai yi wannan sallah, zai yi nafila raka'a biyu a lokacin da ya halatta a yi nafila ɗin, kamar lokacin hantsi ko bayan sallah azahar ko da daddare mutum zai iya yi. Idan ka yi sallar nan nafila raka'a biyu, kuma kowace sura ma ka iya karanta Fatiha da sura ka iya karanta a ciki. Idan ka gama, to shine sai ka zauna kai addu'a. Addu'an nan wato ƙudurce ta ma in kai yayi, faɗata da Hausa in kai yayi, da Larabci yayi, da Turanci yayi, da duk abin da ka faɗa, ka tabbatar dai abin da laƙanin da Manzo Allah ya faɗa a cikin addu'ar kai ma ka faɗe shi. Na farko, ka yabi Allah da sufofinsa na ilimi da sufofinsa na iko. Allah, kai ne masanin ɓoye da bayyane. Allah, kai ne masanin abin da muka sani da abin da bamu sani ba. Allah, kai ne mai iko a cikin zartar da duk abin da yake mafi alkhairi. To in ka faɗi wannan kai ba Allah, sannan sai ka ce to Allah, harka kaza ta aure ita ce gabana, misali in aure ne. Wannan aure da nake sa a gaba nake son in yi shi, Allah kai ka sani, ni ban sani ba. Kai kake da iko ya Allah, ni bani da iko. Allah, in ka san yin auren nan zai zama alheri gare ni a duniyata da lahirata da addini na, to Allah ka tabbatar da auren nan a yi shi. Amma kuma in Allah ka san auren nan zai cuce ni a duniyata da lahirata da addini na, to Allah ka ɗauki hankali daga barinsa. Allah ka canja min da abin da yake mafi alheri, domin kai ne mai iko kuma kai ne masani. Sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan ka shafa. Ka yi sau ɗaya, ka yi sau biyu, ka yi sau uku a jere, sai ka ɗaga ƙafa. Ba wai daina neman auren za ka yi ba, a'a, za ka ci gaba. Bayan kwana 2 sai ka sake nanatawa. Bayan kwana 2 sai ka sake nanatawa. To in kai su ukun nan, to in ka ga auren ya yiwu, to shi ya fi alkhairi. In ka ga auren bai yiwu, an zo an ce ai ashe ma ba a yadda ba, ai yarinya ta ce ita sai ta haka za a ce ayya, sai ka gane Allah ne ya bullo ta nan, shikenan sai ka kama gabanka. Ko kuma kawai a zuciyarka kai za ka ji abin ya fita daga zuciyarka ba sam, karsashi da nishaɗi da abin da kake so a da, yanda dandanan ka yi waya, dandanan ka je gidan, dandanan ka, sai ka ji duk yau sati ɗaya ma baka tuna magana ba ma. To Allah ne ya zare abin daga zuciyarka, shikenan ya nuna cewa ka bar magana kenan. To wannan shine istihara. Ma'ana kai wannan nafila guda biyu, kuma kai wannan addu'ar, ka tabbatar da Allah shi ya sani, kai baka sani ba, shi yake da iko, kai baka da iko, kuma ba abin da Allah baya da iko a kansa. To wannan harka da kasa a gaba, Allah in ka san za alheri ce a rayuwata da addini na da duniyata, to Allah ka tabbatar min da ita, kuma ka sa in yi ta cikin sauƙi, ka yassare min ita. Amma in ka san cewa wannan abin zai cuce ni a addini na da rayuwata da bayan rayuwata, to Allah ka ɗauki hankali na daga kai, Allah ka kuma musanya min da abin da shi fi alheri. Shikenan.
Ita istikharar nan Kafin a fara neman ko kuma ana tsakiyar neman ake yin ta?
A in baka fara ba, akan me zaka istihara? Ai sai ka sa abin a gaba. Sanda kake cewa Allah ka san wannan abin da na sa a gaba, ai kai ka san menene. Sai ka sa shi abu gaba. La'alla tafiya ce ake ta shirin za a yi ko ka a yi, ko kuma aure ne, ko wani ciniki ne za a yi, za a yi ko ba a yi ba. To wannan sai ka gabatar, shikenan ka sa Allah a ciki. In abin ya yiwu, to Allah ne ya tabbatar. In bai yiwu kuma, Allah ne ya hana ka yin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce yanda ka san yana ana koya Alqur'ani, haka manzo Allah yake koya mana istihara. Ma'ana yana da sha'awar cewa aje ayi, aje ayi.